Ijma'an an dace haka. Na biyu, ba ce muna wurin wasu malumma ba, ma'ana ijma'an an dace. Amma na uku nan shi ce muna min mujibatil ghusl, na daga abin da zai sa wajibin wankan janaba ya kama ka, inda ta'ifatin minal ulama'i, na daga wani shashi na daga malumma, some of the ulama, part of the ulama, shi ce islamul kafir, musulmi, kafiri ya zama musulmi. Da zarar kafiri ya karɓi shahada, a wurin wasu malumma ya kamace wanka, wurin wasu malumma kuma babu dama a bar shi bai da ko bai wanka ba, babu dama. Mun fahimta? A wurin wasu malumma ya kamace wanka, wurin wasu malumma ko bai wanka ba ba damuwa. Ma'anan shi kenan. Shi ce fa idza aslama al-kafir, idan kafiri ya musulunta, wajaba alaihi al-ghusl, ya wajabta akan shi ya wanka. لأن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بعض الذين أسلموا أن يغتسلوا. Domin hadisi ya tabbata daga Tirmizi, haka nan kuma Imamu Nasa'i da Imamu Ahmad, ya ce wa sahahahu Abdul Haq min hadisi Qais ibn Asim wal Qurtubi, wa mithluhu hadithu Thumama min Uthala inda Ibn Hibban. Aka ce Ibn Hibban ko kuma san Ibn Hibban, inda na karanta gaba shi na wuri shi kashi da ina hashiya ta kankani hashiya number 1, kaji ya ce rawahu Tirmizi. Imam Tirmizi ya rawaito da wannan hadisi kan daidai number 605, 605. Wakala shi Imam Tirmizi ya ce hasan, ya ce wannan hadisi hasan ne. Ma'ana hadisi hasan, ai ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam idan an musulunta yana wurin aje a yi me, aje a yi wankan janaba. Hadisi ya tabbata daga wurin Tirmizi, ya ce hadisun hasan. Wa Abu Dawuda, Imam Abu Dawuda kuma ya rawaito da wannan hadisi kan daidai hadisi number 355 a cikin littafinsa. Sannan ya ce wa Nasa'i, Imam Nasa'i kuma ya rawaito da shi a daidai hadisi number 193, da Imam Ahmad cikin Musnad Imam Ahmad ya fito da shi kan volume 5 page number 661. Shi ya ce wa sahahahu Abdulhaq, babban malami Abdulhaq ya sahaka wannan hadisi daga hadisin da aka dubo shi wurin Qais ibn Asim. Da Imam Qurtubi kuma shi kuma ya saha wannan hadisi. Ala kulli hal, hadisai ya tabbatar in aka musulunta Annabi yana horon aje ai me, aje ai wankan janaba in an musulunta. Sannan malam ya ce wa yara kathirun min ahli ilm, ya ce haka kuma wasu da dama cikin malumman ilimi suna gan cewa, yara nan ga suna gan cewa, ai ma'ana opinion su, sun je kan opinion kaman anna igtisal al-kafir, cewa wankan kafiri idan aslama, idan ya musulunta, mustahabbun, ai ma'ana ba wajibi ba, inama mustahabbun kenan. Ikhtalafa al-ulama ila qawlayn kenan. Al-qawl al-awwal wajib, qawl al-awwal wajibi ne ai wanka, qawl al-thani mustahabbun. Mun fahimta? Shi ce wurin wasu maluma kuma mustahabbi ne, walaysa biwajib, ai ma'ana a wurin su ba wajibi ba. Me yasa? Yace da annahu lam yunqal an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana ya'muru bihi kull man aslama. Kaga inda su kuma suka duku suka ce domin li'annahu, domin lam yunqal, ba rawaito daga Annabi ba, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana yunqal ay lam yurwa, ba rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu, kan cewa shi Annabi kana ya'muru bihi kull man aslama, kaman ba abu na continuously wurin Annabi an gani duk wanda ya musulunta shi ce aje wanka, duk wanda ya musulunta shi ce aje wanka. Ma'ana so ɗaya ya ce ma wasu, wasu kuma bai ce musu ba. Taka wasu maluman da suka gan kaman Annabi bai kori ko wannan ba, shi suka ce wannan mustahabbi ne. Wajen farko kuma da suka ce wajibi ne nan, domin hadisin da Abu Dawuda da su Nasa'i suka fito da shi. Malam ya ci gaba ya ce muna fa yuhmal al'amru bihi ala al-istihbab. Ya ce ta haka an doki fa yuhmal nan, ay an doki al'amru bihi, wurin da yan farko suka ce Annabi ya hore idan aka musulunta a yi wankan nan, an doke shi kamar horon nan ma alal istihbab ne, ba horon kan wajibi ba, innama horo ne kan mustahabbi. An fi so da kafiri ya musulunta yi wanka.
Jam'an bainal adilla, ya ce yan farko suna da dalilin su, yan biyu kuma suna da dalilin su. Hakan aka hada jam'an bainal adilla, aka hada dalilin yan farko da na yan biyu duka, karshe ana fito da shi kan cewa in kafiri ya musulunta ya je yayi wanka, fa biha wa ni'ma, an wajabta mai kenan. In ya musulunta kuma ba hore shi je wanka ba, ya zama mustahabi, la ba'as, babu damuwa, wallahu a'lam. Yanzu tsakanin ni da ku, wancin kuke gan ya fi ya doki ya je ya wanka ko a'a ya zama mustahabi? Ya yi wanka. Ikon Allah, shi kun kawo hujja. Kuna sai bisa kan hujjan su Imamu Malik da Imamu Ahmad da sauransu. Abin da yasa da mu doki na farko ya je ya wanka shine don wasu ababai makamancin da ke zuwa ga. Na farko, zai kasance arne ne, balaka ya tara da matan shi kenan yanzu ya zo musulunta. Mun fahimta? Na farko kenan. Na biyu kuma, arne ne da ya musulunta aka nuna mai wannan wanka, ya zama mai abin da zai sani kenan kowane lokaci da mani ya fito mai ko ya tara ko ta kare al'ada, ta san kamar ta yi wanka. Na uku, abin da yasa da doki wannan saboda za ka samu karshen hadisin nan, ka gan kamar sa Imamu Ibn Hibban ya fito da shi a cikin Mustadrak al-Hakim. Imamu Ibn Hibban ya fito da shi cikin sahihinsa. Ma'ana hadisin nan yana da darajar hasan ko kuwa ya kai darajar as-sahihu. Ta haka muna zaben na farko, zan arne ya musulunta, sha wuri shi ya je ya wanka a nuna mai. Wallahu a'lam. Rabi, na fudu cikin ababen da zai sa mutum ya yi wankan janaba idan mutum ya musulunta, shi ce ne min mujibatil ghusl al-mautu. Na daga abin da zai wajabta mutum ya yi wankan janaba shine mutuwa. Shi ce gairar shahidi, ai gairar shahid, ba da wanda ya mutu kan shahada ba, ai gairar shahidi fil ma'araka, ba wanda aka yi mai kashi a cikin ma'araka. Aka ce ma'araka shine me? Shine yaki. Wanda ya mutu a filin yaki ba mai wankan janaba. Wannan ya tabbata, Annabi ya bisa mamata haka nan a filin yakin Badar da muka kare yaki, an kashe cikin musulmai mu 14, Annabi ya bisa su. Haka nan yakin Uhud kuma an kashe mutane 70, Annabi ya bisa su dukansu, ba wankan janaba. Sai dai wanda kawai aka tabbatar, Hanzala gasilul mala'ika, wanda shine kawai mala'iku suka sauko suka zo suka yi mai wankan janaba. Maluma suka ce ba wankan saliki aka yi mai ba, ba mana ba wankan saboda wankan gawa aka yi mai ba. Don ya yi aure ranar Juma'a, mu kuma mun bar Madina ranar Juma'a. Mun bar Madina ranar Juma'a, bayan sallar Juma'a Annabi ce mu wuce. Muka kama hanya muka kai Uhud. Muka yi kwana anya, mun yi kwana anya ta wurin wani unguwa, sunan wurin nan Bani Salama. Garin Allah, wannan unguwan nan da muka yi kwana, munafiki Abdallah dan Ubayy dan Salulu, kamin garin Allah ya waye, ya kwashe mutane 300 cikin wata kabila, ya wuce da ya koma da su back to Madina. Da muka waye gari Annabi ya ce mu je, muka wuce filin yaki, kuma dab da Uhud mun kusa. Daga da muka shiga wurin nan, mu nawa ne? Mu 700. 700 muka yi yakin mutane 3000. Daga cikin wannan yaki, wannan ranar nan yakin ya faru ranar Saturday, yakin Uhud. Ranar Saturday wannan yakin ya faru. Shekara ta 3 cikin hijiran Annabi Muhammad zuwa Madina kenan. Kuma mamaki ga Ubangijin Allah, mun ci sallah da 1 week muka je muka yi wannan yaki. Kai ka ga kuma nan gan aka ci sallah da 1 week, yanzu da yi sallah first. Ko ba haka nan ba ne? Aka yi sallah da 1 week, yanzu ake sallah first. Ake su Durbar da Kumasi suna da wanda suke kiran shi wani suna kan ga kuma. Ganga ko gangara? Gangara. Kaji nan ganga kuma ana yin, in aka ci sallah kashi kashi ka da wasa, an fara wasa kenan. Sometimes ma aka ci sallah first day sin sallah ba komi, she a week after sallah. Ko da ka ji da yi party, da yi kaza, da yi sallah first, da yi kaza, masiyaci su dukan ga suna cikin waɗanda ke criticize sahaban Annabi Muhammad. Cikin komi muka compare kanmu da su ba mu zama daidai. Cikin komi muka compare kanmu da sahabban manzo Allah ba mu zama daidai. Wallahi ba mu zama daidai. Ba mu zama daidai. Yakin Uhud ya faru on the 7th na watan Shawwal. An kare azumi da one week daidai daidai, ranar Saturday muka je muka yaki. Aka kashe mutane 70.
Annabi ya yi bakin ciki sosai. Annabi ya bisa 70 nan duka ba da wanka ba. Wanda kawai aka yi mai wanka shine Hanzala. Shi ma Hanzala kuma mun yi auren shi nawa kenan ranar Juma'a. Ranar Juma'a ya tara, wasu suka ce kamar ranar Alhamis da dare aka daura aure, ranar Juma'a ya tashi ya tara da matan shi. Ya ce hayya alal sunan shi, jihad. Ya tashi kawai ya kama hanya, mata ba ka wanka? Ya ce a ina, ni wanka da bari na je na zo. Ni wanka wuce a bar ni. Ya kama hanya ya fita. Aka wuce tare da shi. Cikin filin yaki nan ya faɗi ya mutu. Allah ya nuna ma manzo Allah live, mala'iku suka sauko, suka doke shi, suka ja gefe, suka yi mai wankan sarki. Wankan sarki suka yi mai, ba wankan gawa ba. Ya sa aka ba shi suna Hanzala gasilul mala'ika. Duk halittar Allah shine wanda mutum da mala'iku suka yi mai wanka. Shaki babanka ya mutu, mala'iku sun yi mai wanka. Dan shi ya Allah kiyaye. Ta haka ya ce ana yi ma gawa wankan sarki na fudu kenan, abin da zai sa a yi ma mutum wanka na gusulu. Ya ce gaira shahidu fil ma'araka, banda wanda aka kashe shi a cikin filin yaki, fa innahu la yugassal, ya ce shi ba mai wanka. Wa tafasilu zalika ya'ti fi ahkamil janaiza, ya ce dalla-dallan tafsirin wannan, bayanin wannan, ya'ti, ya zo mana daga baya wani lokaci, fi ahkamil janaiz, zan da mu zo mu yi zance game da hukuncin-hukuncin jana'iza, insha Allah. Na biyar, wasadis, ai ma'ana na biyar da na shida, malam ya ce min mujibatul ghusl al-haid kenan shine na biyar, wan nifasu shine na shida. Biyun ga duka abu guda ke fito ma mace sa a yi wannan. Shi ce li kaulihi sallallahu alaihi wasallam, mace da ta kare al'ada da mace da ta kare jinin biki ai bayan haifuwa, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa idza aqbalat haidatuki ko fada'i salata. Wa yake ce ma wannan magana? Wa zai tuna? Fatima, ya Fatima binti man? Fatima binti Abi Hubaysh, ka ku manta. Kaga nan ba ka sunanta ba, amma ya kamace ka san wannan hadisi. Annabi yana ce mata lokacin da ta zo tana tambayan game da jinin hailanta. Kaga Annabi dalla dalla yi mata. Mun fahimta? Sai ce mata, fa idza aqbalat haidatuki, idan hailanki ya zo, fada'i sala, ki bar sallah. Da'i sala, ai ki bar sallah. Wa idza adbarat, adbarat langa ai idan hailan ya juye, ma'ana ya kare, fagsili inda dami thumma salli, ya ce she ki yi wanka na daga wannan jinin nan da ya kare, thumma salli, sannan ki sallah. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka fito da shi na daga hadisi Fatima. Wa qawlihi ta'ala, akan wannan hailan mata, haka nan kuma jinin biki, Allah da kanshi ya ce muna, fa idza tatahharna, ai bi ma'ana idan kuka kare, ma'ana inda lokacin da Allah yake ce muna, kar ku kusa da matanku, ko kar ku kusa da matanku idan suna cikin al'ada. Fa idza tatahharna, amma idan suka yi salki, ma'anan salki nan ga in suka yi wanka. Daga ba daidai ba ne matanka ta kare, ya sunan shi, al'ada, sai ka taba ta ba. Malamai suka ce ka dakanta har ta yi wanka, sa'an nan ka taba ta. Wasu kuma suna kan yin wani plan. Sai ka gan ta kare ba ta yi wanka ba, sai ta shashare wurin, ta gugguga wurin, ta gyara wurin nan, sai ta yi amfani da mijinta. Bayan ta kare, sa'an nan ta hada wanka guda biyu nan ta yi. Wasu malama suka na ga labas, ba damuwa, amma majority maluman, jumhurul ulama suna gan kamar la yajuz, bai dace ba. Me yasa? Domin lokacin nan ba ta yi tatahhur ba tukuna, ta kare al'ada ne, amma fa iza tatahharna ga ba ta yi shi ba tukuna, ma'ana ba ta yi wankan sarkin ba tukuna. Ta ka bai dace ba namiji ya taba ta ba, sai dai in ta yi wankan sarki ta kare. Ta kan ta kare da safe ne, in ta kare da safe ne, sai ta yi wankan sarkin da safe. Maraicin mijinta ya sada da ita, wannan babu damuwa, sai ta kare sabon wanka kuma. Allah ya sa mu dace. Mi malam ya ce?
Ya ce ya'ni alhuyyadu ko alhuyyadu cikin wannan, ya sunan shi, ayan da ya ce fa idza tatahharna, idan suka yi salki. Shi malam ya ce muna ya'ni alhuyyadu yatatahharna bi igtisali ba'da intihai alhaid. Ma'ana fa idza tatahharna, shi ce alhuyyadu, ya ma'ana alhuyyadu? Jam'u ha'id, mace mai haila. Mun fahimta? Ba ce ha'ida, bai yiwa ka ce ha'ida, shi ne ka ce me? Ha'id. Jama'a da yawa, su da yawa sha ce huyyad, mata masu haila ake nufi. Idan sun kare, yatatahharna, shi su yi salki. Ya salkin nan? Bigtisali, shine da wanka, ba'da intihai alhaidi, bayan sun kare al'ada. Wa sifatil ghusl kamil. Yanzu kowa ya karkade kunnin shi, da maza da mata, mu ji yanda siffar wankan janaba yake. Wankan janaba ga siffanta. An yanwi bi qalbihi, shine na farko, za ka yi niyya ne da zuciyarsa. Kenan ma'ana mutum baka zuwa za ka yi wankan janaba sai ka doki buta ko ka doki guga da ya shiga shi ce to, nawaitu gusulul janaba, yana fitowa. A ba faɗi ba, wannan kuskure ne. Mun fahimta? Yanwi bi qalbihi, kuma mun tun doki hadisai da dama, wan niyya mahalluha alqalb. Mun fahimta? Niyya mazauninta cikin zuciya. Inda kitab, aina shi su jib kutuba. Na mun fahimta? Sai mutum yayi niyya. In yayi niyya, la, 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 kai ثلاثة أو أربعة، جيب كله. Mun fahimta? Kenan niyya shine farko, ko ba haka nan ba? In dai kai mistake ba kai niyya ba, ba wanka. Ka dai wanka dai ne, ka dai zuzuba ruwa dai ne ka kare. In kai mistake ba ka faɗi niyya ba, niyya the most dangerous thing. Ramadani ne ya kai, she baka doki niyya ba tun farkon ranar da aka ce an gan wata, gobe da fara. She baka tashi da niyya ba, ko baka faɗi niyya sannan kai kwana ba, ka bala ku ce lamarin duka. Niyyar Ramadan kuma maluma suka ce ba faɗi shi kowane rana, kamar da Imam Malik ya faɗi. Ba kowane rana za ka dinga nanata ba, da ka riga ka faɗi farkon ranar, ba dole kuma shi ka faɗi cikin Larabci ba. Mun fahimta? Da ka faɗi ne cikin yaren da zai maka sauki. Na yi niyya zan yi wankan salki daga janaban da ke tare da ni, ya kare. Na yi niyya zan yi wankan salki da janaban da ke tare da ni. Na yi niyya zan yi wankan salki da janaba. Na yi niyya zan yi azumin Ramadan kwana 30 ko 31 babu. Aka riga faɗi cikin Hausa, cikin Kulkulanci, English, komi, niyyan shine abin da ake neman ka faɗi. Haka nan farko, idan mutum dai wankan janaba, shi ya manta bai faɗi niyya ba, ka bata komi. Allah kiyaye. Ya ce na biyu, ya ce mi? Thumma yusammi, ko? Thumma yusammi. Ya ma'ana yusammi? Sannan ce bismillah. Mun fahimta? A nan kana cikin kusa kenan, kenan bismillah ba za ka faɗi ya fito ba, don sunan Allah ne. Za ka faɗi na aina? A zuciyarka har wa yau. Shi ce bismillah. Wa yaghsil yadayhi thalathan wa yaghsil farajahu. Da ya ce bismillah, shi wanke hannun shi, yadayhi, ya wanke hannun shi su uku, thalathan, su uku. Sa'an nan thumma yaghsil farajahu, shi ya wanke alfarajin shi. Mun fahimta? Shi wanke gaban shi, in mace shi ta wanke gabanta, in daga wankan janaba ne ko haila ne, shi ta wanke. Kaga na mata zai yi daban da na maza. Mun fahimta? Mace idan ta kare al'adar da ta yi wankan ta kare janaba daban ne. Mun fassara shi nan ga lokacin da muka duki full lectures game da yanda mata da su yi, har muka kawo miski tahara da makamancinsu da yanda za ta yi su. Amma nan ga muna batun wankan janaba. Janaban da ta sadu da mijinta, taka ya da ta yi? Da kayan niyya na farko, na biyu, thumma yaghsil yadayhi, shi wanke hannayen shi, sa'an nan ya wanke alfaraji, ma'ana sa'an nan ya kama ruwa. Mun fahimta? Da ya kama ruwa, thumma yatawadda wudu'an kamila, shi yayi alwala, alwala daidai yadda ya san ya saba yin alwala.
A nan ganga da ya yi alwala daya daya babu damuwa, in ya yi alwala biyu biyu babu damuwa, in ya yi uku uku babu damuwa. Ya muka faɗi? Muka ce lokacin da dai yi alwala, wankewa na farko farilla ne. In ya wanke na farko she abin bai yi ba. Na yi. Yana wuri, ku je ku nemo. Insha Allah kalam. Yana shi na yake. Shi ka je ka kawo mana. A'a. Mun fahimta? Mun taɓa ɗaukan cikin fiqhul wadi ko? Kamar wurin wankewa guda biyu biyu ko guda uku uku ko ɗaya ɗayan nan. Farilla na farko shine ka wanke. Da haka ko da wankan janaba mutum ya zo dai yi, sai ya wanke so ɗaya ɗaya babu damuwa. In dai wankewa ɗayan nan ya taba ko ina da ake samun ya, ake neman ya taba, ya mamaye, farilla kenan. Amma bai taba ba, yanzu wankewa na biyu ya zama wajibi, shi na farko ya zama farilla. In still ka wanke shi bai mamaye ba, bai taba ko ina ba, karawa na uku ya zama wajibi, shi na farko da na biyu ya zama mai sunna. Mun fahimta? A'a. Amma ka kai na uku, shi still bai mamaye ba, maluma suka ce ba kai ka je na fudu, ka je na fudu ka bata me. Ba kai ka je na fudu, ka je na fudu ka bata me. Allah sa mu dace. Ta kashe ce, thumma yatawadda wudu'an kamila. Process number 3 kenan. She yayi alwala, alwala cikakke. Sannan ya ce, thumma yahthil ma'a ala ra'sihi thalatha marratin. Kaji magana, the most important way ke ga. Ma'ana yahthil ma'a ay mal'ul kaffaini, sannan ya cika hannun shi, yahthi ay ma'ana yamla'u kaffaihi bil ma', ya cika hannun shi da ruwa, shi ya zuba a cikin kanshi. Na farko kenan. Shi ya kara ya zuba cikin kanshi, na biyu kenan. Shi ya kara ya zuba kanshi, na uku kenan. Thumma yahthil ma'a. Yahthil ma'a ay ma'ana hafanayat ko kuwa ga algarafat, ma'anan garafat shine cikawan ruwa cikin hannu, shi a zuba cikin kai. Mun fahimta yadda zai yi shi kenan. Thumma yahthil ma'a ala ra'sihi, sannan ya cika ruwa a hannunsa, ya zuba cikin kanshi so daya, so biyu, so uku. In yayi haka, ya zai yi kuma? Shi ce yurawwi ko yurawwiya usula sha'rihi. In yayi haka, ma'anan yurawwiya ay yukhallila, shi ya saka hannun shi haka, yukhallila, ya cuccuda. Yurawwi ay ma'ana ya cuccuda a cikin me? Usula sha'rihi. Ya ma'ana usula? Jijiyoyin gashin shi, ay ya kai ga jijiyoyin da gashi ya siro, ka bar hannun ke shiga cikin shi ne wanda shi bai ba gashi. Wanda shi bai gashi ya futa. Ya zo kawai, sai wani wasu ya shi shafa ka ya kare. Mun fahimta? Wanda shi ba gashi, ya yi santo, ya yi menene, ya kare lafiya kalau. Amma wanda akwai gashi, ya dai yi? Shi ce yurawwi, ma'ana yurawwi ay yukhallil, ya cuccuda cikin gashin nan, ya sassaka hannu, balle mata, ya sassaka hannu ya cuccuda, ya kai ga asalin gashin da kanshi. Process number nawa? 5. Ko ba 5 ba? Number 1, an yanwiya. Number 2, yusammiya ko? Wa yaghsila yadayhi thalatha, ya wanke hannun shi sau uku. Wa yaghsila farjahu, ya kama ruwa, ya wanke gaban shi. Thumma yatawadda, number 3 kenan, yayi wanka wudu'an, yayi alwala wudu'an kamila, alwala cikakke. Thumma yahthi alma, sannan ya saka ruwa hannun shi ya cika. Kagan can da kenan yadda su suke yi, don Annabi yana wanka da a cikin mudda. Amma mu yanzu zamanin mu fa, ai in kana sai karkashin shawa, ka kai wawanci ka kana sa ka ga shawa, shi ka sai gefen shawa, shi ka sa ka in ci wani ba ka nan bane. Kaka ya ka nan, mun fahimta. Zamanin mu daban ne da zamanin su Annabi Muhammad. Allah ya kama mu sauki. Kaka wanga lokacin da in ya kai wurin gashin kan nan, thumma yahthi alma ala ra'sihi thalatha marratin. Da ka sai karkashin shawan ne, ka bude shawan ya shiga cikin gashin shi kana cuccudawa. Daya kenan ka cuccuda, biyu ka cire ka cuccuda, su uku ya kare. Inda buta kuma ne, shi ka daga butan ka zuba haka ga da ka zuba shi ka aje. Daya kenan shi ka, inda guga kuma ne, shi ka dibo ruwan da abin diba ruwa. Kutukulawa suna kiran shi fufuyika. Su ba da sai ka suke kira fufuyika. Ka ji sunan shi fufuyika.
Yana da daɗi. Can baya suke kiran shi. Eh? Fofoyi. Masha Allah. Isa in dai da shi kuma da ka yi ni, sai ka dibo ruwan, cikin abin diba ruwan, sai ka zuba kanka, sai ka sake shi, sai ka sassa hannunka ka cuda. Thumma yurawwi ay yukhallil, sai ka dibo kuma na biyu. Amma ƙarƙashin shawa ne da ka saya ni, sai kana use hannunka. Ruwan sai yana ta zubawa ne, ka cire, ka komo da shi, ka cire, ka komo da shi sau uku. In dai wurin teku kuma ne fa, in kana tsaye gaban teku ne, sai ka saka ruwan kanka cikin tekun ka fito da shi, sai ka cuccuda. Ka saka kuma na biyu ka fito da shi, ka cuccuda, ka saka na uku ka fito da shi, ka cuccuda, ka kare. Ka ga daɗin wanka wurin teku, sai ka dive ciki. Ya kare. Sai ka dive ciki. In baka da wani wahala kuma. Baka da yanzu za ka diba ka yi hakan ga ka yi a, sai ka wulga kanka ciki. Allah sa mu dace. Malam ya ce, thumma na biyar ko, 1, 2, 3, 4, na 5 ke ga, thumma yu'immu badanahu bil ghusli. Ka ji ma'anar magana kenan. The most important four things da ke sama su ne abin da ake neman ka yi, sannan ka kai na ƙarshe. Shi ne mai na farko, anniya. Kai niyya, ki niyya. Kuma niyya kuma cikin zuciya ne. Maluma suka ce da garan ka doki ruwa, in dai ba shawa daki, da garan ka saka ruwa cikin guga, ya kare, niyya ya tabbatar. Mun fahimta? Kamar yadda lokacin azafar ya kai, da garan an kira Allahu Akbar, Allahu Akbar, shi mutum ce, "Eh, ba ni buta, time azafar ya kai, yanzu ga na shiga." Da garan ka ce ba ni buta, niyyan kenan ya tabbatar. Mun fahimta magana? Aha, ba yanzu aka zo kana wani wahala wahala ba. Amma idan ya karrara babu damuwa. Taka da farko shine niyya. Na biyu shi ce bismillah. Wa yaghsil yadayhi, ya wanke hannun shi su uku. Wa yaghsil farajahu, ya wanke alfarajin shi su nawa? Ya kare. Dai wanke shi na haka nan. In ya kare, na fudu, process number 3, summa yatawadda wudu'an kamila, ya yi alwala, alwala cikakke. Na fudu, thumma yahthi alma, sannan ya cika hannun shi da ruwa, ya saka cikin kanshi su uku. Shi ce me? Yurawwi usula sha'rahu, sannan ya yudallil, yukhallil, ya cuccuda cikin kanshi har ya kai ga asalin gashin shi. Summa yu'immu badanahu bil ghusl, sa'annan ya mamaye jikin shi duka, badanahu, ya mamaye jikin shi duka, bil ghusl, da wanka. Wa yadluku badanahu bi yadayhi liyasila al-ma'u ilayhi. Kaji magana? Wa yadluk, shi muka duki at-tadlik. At-tadlik, ya ma'ana at-tadlik? Cuccuda, sa'annan ya cuccuda jikin shi duka. Wa yadluku badanahu bi yadayhi, da hannun shi guda biyu nan duka dai duka use, yana tattaba jikin shi duka. Me yasa? Liyasila al-ma'u ilaihi, domin ruwa ya kai dukkan jikin shi duka baki ɗaya. To kaga nan gan yana ƙarƙashin shower, ya kare shi shower na ta aiki, shi yana ta gugguga jikin shi ya kare. In yana bakin rafi kuma ne, da ya wanke kan shi uku, ya wulga, ya kare. Da ya wulga kanshi cikin ruwan, ba sai ya tattaba jikin shi ba, a da ya wulga kanshi cikin ruwa, ba shakka ruwa ya mamaye jikin shi duka. Wal mar'atul ha'id, malam ya ce, amma ka ga mace mai haila, awun nifasa, ko kuwa mace da take kare biki, tanqudu ra'saha lil ghusl min al haid wan nifas. Ma'ana tanqud, ta kunce kisonta. Tanqudu ra'saha, ta kunce gashinta, ta kunce kisonta, lil ghusl min al haid wan nifas. In dai wankan haila da ta yi, hakan dai wankan biki da ta yi. Mun fahimta? Ta kunce wannan gashi. Wa ammal janaba, amma dai da ta yi wankan janaba ne, ta tara da mijinta ko kiso na wurin nan, fala tanquduhu, ba ta kwance wannan kison nan. Hina tagtasilu laha, idan da ta yi wankan janaba, ba ta kwance wannan kiso. Me yasa? Wa li mashaqqati takrar, saboda kar wuyan wanka da kwancewa da menene. Don akwai wani namiji ya taba ta da safe, ta yi wanka, da rana kuma ya taba, ta yi wanka, gobe da safe da shi aiki zo, ya taba, ya fito aiki ya zo ya taba, washe gari ya taba, 3 days a jere. Ka gani? Ta ka da ta dinga kwance kiso? A'a.
Haka muka taba ɗaukan wani hadisi, mata suka fito kasan Yaman, suka zo Madina suna ta tambayan sahabbai game da wankan sarki da wankan janaba. Su Abu Hurairah da makamancinsu da wasu sahabbai ne suka kai musu fatawa cewa dole shi ku kwance gashin ku kamin ku yi wanka. Dole shi ku kwance gashin ku kamin ku yi wanka. Dole shi ku kwance gashin ku kamin ku yi wanka. Sai labari ya kai ga Nana Aisha, tana gida, ta gudu ta komo, ta fito ta ce, "Ikon Allah, kaitonku, wani irin fatawa kuke musu nan, su kwance gashin su don da su yi wankan janaba?" Ta ce, "Muna tare da gashi, ai muna tare da kitso a kanmu, muna wanka, manzo Allah bai ce muna mu kwance ba." Mun fahimta? Ta haka a addinance, a musulunce, idan mace tana kitso a kanta, za ta yi wankan janaba, ba za ta kwance wannan kitso ba. Amma dai tana kitso a kanta, sai ta kare al'ada ko ta kare biki, to ta kwance gashin nan sannan ta yi wankan janaba. Da haka mata da yawa suna kwance gashin nan, da ta yi wankan janaba yanzu za ta je ta yi mai washing ko? Aha, wannan shi ne abin da ya fi. Ya ce me yasa aka ce wanda take janaba, ma'ana wanda za ta yi wanka daga janaba, la tanquduhu hina taghtasil, ba ta kwance wannan kitson nan idan za ta yi wanka. Me yasa? Shi ce limashaqqati takrar ko tikrar. Limashaqqati tikrar, ko domin gajiyawa ko wahala, mashaqqa, domin wahalar repetition, wahalar repetition. Da akwai wahala cikin. In za ta sadu da mijinta yau, gobe jibi ta sadu da shi, gata jibi ta sadu da shi, sai ta dinga kwancewa, limashaqqati tikrar. Sai aka ce a'a, wurin wankan janaba ba ta kwancewa, amma wurin wankan sarki ta kwance. Kai na naka kuma ka zama zama. Shi ce me? Shi ce walakin, amma dai kai mace da kika yi kitso wurin wankan janabanki, yajibu alaiha an turawwiya usula sha'riha bil ma. Ka ji ma'anar magana? Ay tudalli, yajibu, wajibi ne akan ki, yanzu ba mustahabbi ba. Wajibi ne akan ki, ki cuccuda cikin wannan kison nan har ruwa ya kai ga asalin gashi. Kakan ne kin kitso nan cornrow, suna da wani kitso suna kiran shi cornrow. Me? Cornrow. Ina da ba road suka ce, to da road, road ke tsakiyar. In dai shi ne, sai ki make sure kina bubbuga ciki, ana bubbuga ciki, tana diba ruwa shi tana bubbuga ciki, tana mamashe shi haka. Da irin kitso nan mannin mu da nan ne shi sauki ne. Na wani dogo dogo cikin ko toku toku, akwai wani kitso suna kiran shi toku toku. Shi ma ke da wuya ku. Sa'an nan yanzu mata suna da kitso iri-iri mabambanta. In dai shi kika yi, to ki make sure kamar kin shiga da guga guda biyu. Yes, in dai shi kika yi, ki make sure kin shiga da ruwa guga guda biyu. Ko kuwa dreadlock ke kanta. In dai dreadlock kuma ke kanta, sai ki make sure kamar kin shiga da ruwa guga guda biyu. Domin wannan dreadlock nan yana dunkulewa sosai. In dai kin san kamar dreadlock ki ya dunkule sosai ne, to ki make sure da ki wankan janaba da to ki wuce teku. Yes, ki wuce teku ko kuwa a'a, kina da shower a cikin daki. Don na rantse da Allah, wannan dreadlock nan akwai wanda yanda ya dunkule ko ruwa bai kai karkashi. Yanda ya dunkule ruwa bai shiga karkashi, bai kai. Sai dai ruwan da ta in dai shower ne, ta make sure ta sai karkashin shower wurin wanke gashin kawai, ta kai 10 minutes ruwa na zuba cikin gashi, tana mamashewa, yana zuba tana mamashe, to wannan ya kai ga asalin gashi. Wallahi is very dangerous. Mata ku yi hankali. Maza ba su da problem, mata ku yi hankali, ku yi hankali. Sa'an nan kuma rasta, namiji ya yi rasta, an ce mai kar ya yi rasta, kiya. Ba kun bari gashi na nono, har ma suna kawo hadisai, wani annabi sunan shi Annabi Yunus, wa Annabi Yunus ya yi rasta, wa Annabi Yunus ya yi rasta. Ina ya samu? Wani shamsu duka Bible story, Bible story, Bible story. In kana da wani Bible story na da wani bangon shi yellow, mu duka mun karanta, ta gwada shi rasta ya kama bakin ya yage zaki wawa. Story ne aka ajiye maka wuri.
Ka zo kana wa annabi, ko cikin annabawa ko wani annabi da ya yi rasta. Ni ka tambaye ni game da rasta, menene hukuncin rasta? Na gaya maka rasta, gaskiyar Allah, mu yi ma junanmu gaskiya, abin da ake kira rasta, wallahi ka fidda shi. Ban iya buga zuciya ce maka haramu ne, amma na gaya maka rasta ba tabi'a ne mai kyau ba. Domin akwai hadisi ingantaccen da maluma suka ce, ma ra'ahu nasu hasana fa huwa inda Allahi hasana, wa ma ra'ahu nasu qabiha fa huwa inda Allahi qabiha. Wannan kawai ya ishe ka farko kenan bisa kan rasta, na mace ko namiji. Abinda mutane, hadisi ya ce, abinda mutane suka gan shi kamar abu mai kyau ne, to ko wurin Allah ma abu mai kyau ne. Abinda mutane ƙwarai suka gan shi kamar mugun abu ne, to ko wurin Allah ma mugun abu ne. Na fata mun fahimta maganar da. Fama ra'ahu nasu hasana fa huwa inda Allahi hasana, wa ma ra'ahu nasu qabiha aw sayyi'a fa huwa inda Allahi sayyi'a aw qabiha. Na farko kenan. Kan wannan scenario, ka tambaye kanka, akwai wani yana rasta kanshi, da aga Mr. Usman na zo, shi kaga yana neman mayafi zai rufe. Akwai wani yayi rasta ba ko ina zai shiga ba. Ko? Ba ko ina zai shiga ba. Na uku, imagine Minister of Sports ko President Nana Akufo-Addo ya ce kaman Buza 11 da Alaska da Michigan da wane ne bases ne, ko ya kawo mutane guda guda representative su zo a meeting shi daga Jubilee House. Shi ko ya zo. Ko kuwa an ce Buza 11 ku kawo mutum guda ya represent, da yi wani magana, da ya fira. Shi kuka yi da rasta man. Inda ya ce to ya shigo, ya shigo gaba ɗaya no, an duba kan shi, aka duba shiri. An call chairman base. So don't you have anyone to come and represent you except this man? Yes, aka riga tambaya. Taka in dai kai da kanka ka yi rasta, ya kai wani wuri da ka shiga, sai da ka nemi fulla ka sa, ka nemi fulla ka sa, sannan ka shiga wannan wuri, to kai ma kanka gaskiya. Ko dai na faruwa ko bai faruwa? Dai shiga wani wuri, wallahi bai dai shiga da rasta da shi ya sa fulla kanshi. Me yasa kake boyewa? Nature ka na gaya maka ba abu mai kyau ka dibe kanka ba. Nature ka, reality ka na gaya ma ba abu mai kyau ka dibe kanka ba. Amma ya yi rashin kunyin sai da wannan rasta gaban Allah. Yes, muna ga su cikin masallatai ba su shigowa. Ya yi rashin kunya sai da wannan rasta gaban Allah. Amma bai yi rashin kunya sai da rasta nan gaban wani babban mutum. Ya gan wani babban mutum ma yana ɓoye wannan rasta. Yana neman handkerchief ya rufe ko fulla ya sa. Ta haka rasta yana nan daga cikin hadisi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da annabi ke bisa kan hutuba, yana mimbari. Yana bisa kan mimbari yana hutuba. Wani sahabi ya shigo, manzo Allah ya kalle shi, yanda gashin shi yayi unkempt kamar rasta a kan shi, kusu kuma. Shi manzo Allah ya kalle shi, manzo Allah ya ke haka, ya nuna mai one sign. Shi kadai shi da manzo Allah suka fahimta me manzo Allah ke faɗi ba. Shi tashi ya fita, ya je ya saka gashin shi a cikin ruwa, ya yi taushi, ya shefe, ya shigo. Manzo Allah na cikin mimbari, manzo Allah ya mai haka. Kenan yanzu abin ya yi. Wannan na uku kenan ko na fudu. Na biyar, ka duba muhimmancin a yi maka sallama ka ansa. Yin sallama ba wajibi ba ne, amma ka ansa abin wajibi ne. Mun fahimta? Ka ansa wajibi ne. Mu da yawa muke zaune ko mu biyu, shi wani ya wuce shi sallama, "Salamu alaikum." In dukkan mu ba mu ansa ba, mun yi laifi. In guda cikin mu ya ansa, shi 30 ba su ansa ba, ya ɗauki nauyin mu duka, fardul kifaya. Amma mu 30 duka ba mu ansa ba, muna da laifi. To, sai mutum ya zo ya yi ma annabi Muhammad sallama, manzon Allah ya juye kanshi. Ya biyo ya ce, "Annabi, na maka sallama, salamu alaikum." Nan annabi ya juye. Nan ku annabi ya ce, "Ba masefi gidanku ne?" Ce magana ne, ba masefi gidanku? Ya bar gashin shi unkempt. Sadda ya je ya shefi gashin shi ya komo. To na ruwa na wannan ya bar gashin shi unkempt kenan, naka rasta. Daga in ji malamin Malam Salisu Suraka, Allah ji kan malam.
Wani zo na tambaya malam, ce, "Malam, ya yi rastin shiga gaba ya ba mu sallah?" Shi malam ce, "Babu damuwa, in dai ya waɗanda ke sai bayan nan duka rastas ne, rastin shi ke ba mu sallah." Yes, haka malam ya ba da ansa. Ya ce in dai yan bayan nan duka, tun kan ladan har zuwa yan baya duka rastas ne, rasta ba da sallah. Rasta da kanshi in aka shigo masallaci, ke dai ka duba, da yi sallah aka shigo masallaci, ya ce, "Oh, ba mu sallah a nan." Shi ce, "Ke ba da sallah." Ko ya san baka yi Fatiha ba, yana so ke ka ba da sallah. Don yana ga bai sai gaban Allah da wannan, shi ne leading ka. Don the moment ka sai gaba za ka ba mutane sallah, ka take responsibility, sun aike ka wurin Allah, ce ka gaya ma Allah ga abin da za mu. Allah kiyaye. Ta haka kan mace ce, walakin yajibu alaiha an turawwiya usula sha'riha. Yace ya kamaci mace ta yi mai ta cuccuda ruwan ya kai har usula sha'riha bil ma, ai ruwan ya kai ƙarƙashin gashinta, ya taba ruwa ya kai ga wannan wuri. Wa yajibu alal mughtasil rajulan kana aw imra'atan, ya ce ya wajabta akan mai wankan salki, namiji yake, kana aw imra'a, ko kuwa mace, an yatafaqqada usula sha'rihi, ma'ana yatafaqqada an yatluba, ya nemi inda asalin gashin yake, ya yi ƙoƙari ya nemi asalin gashin ruwa ya kai gare shi. Wa magabana badanihi, aka ce magabana shine bodin shi. In ya kasance bodin ka na da kiba, kibebben jiki kake, to kai ƙoƙari duk inda, domin mai kibebben jiki ya samu kamar dunkule, wani wuri ya dudunkule cikin jikin shi. Mun fahimta? Wani wuri ya dudunkule, especially ana samun shi cikin mata da yawa. Ko shi ka gan kamar nan ya dudunkule, wannan ya samu biyu, uku, fudu. Mun fahimta? To magabin ya yi ƙoƙari, ya suke kiran shi? Take away. Sai ka yi ƙoƙari duk inda bodinka yake, ka yi ƙoƙari ruwa ya kai gare shi. Ya ce wa ma tahta halkihi, haka nan duk inda ramuka suke cikin jikinka, ka make sure ruwa kai wurin. Kaga duk inda ramuka, aka ce ramuka kenan kunninka, yi ƙoƙari ruwa ya shiga cikin da kyau. Ba cikin cikin mu, a ramukan kunninka, idanunka, lokwalokwan nan duka. Mun fahimta? Lokwalokwan cikin suliya a duburu, cikin duburunka, ka yi ƙoƙari ka sa ruwa, wallahi. Za ruwa ya kai wuri. Don ya ce wo dukkan ramukan da ke cikin jikinka, yi ƙoƙari ruwa ya kai. Taka cikin gindinka, cikin suliyanka, saka ruwa ya kai. Wa ibtaihi, ka ji magana. Ya ce wa ibtaihi, aka ce ibti shi ne nan. Mun fahimta? Amata. Ka make sure ka tada hannunka, ruwa kai cikin amatanka duka. Wa surratihi, haka nan ina ne surra? Cibinka, cibi. Akwai wasu cibin su kaga ya dunkule ya shiga cikin, ka make sure kamar ka sassaka ruwa kai cikin cibin duka. Na rantse da Allah, wankan janaba, ka ji ƙarshen magana da malam bai fai, ba ƙaramin abu ba. Don the moment ka yi mistake, wani ruwa bai taba wani wuri ba, to ka shiga bala'i sau uku. Allah kiyaye. Ya ce wa tayyi rukubatayhi, ka ji magana. Aka ce tayyi rukubatayhi, ana nufi da rukba, ya ma'ana rukba? Nan gwiwanka. To bayan gwiwan nan akwai wani yana da kiba, kagan bayan gwiwan ya dunkule. In shi na da kiba, kagan bayan gwiwan ya dunkule, nama ya yi kamar ya rufe, ya kamata ka buɗe wurin duka ruwa ya shiga. Mun fahimta? To kagan ba ƙaramin aiki ba ne. Wa in kana labisan sa'atan, ya ce in dai watch na hannunka ne wurin wankan janaba, maybe ka sa waterproof ko, labisan sa'atan aw khataman, ko kuwa zobe, gashi nan nan biyun ga, ya ce ya za ka yi? Ya ce fa innahu yuharrikuhuma liyasila al-ma ila ma tahtahuma. Wurin wanka shi ya force, yuharrikuhuma, shi ya shashshakin su haka, zobe kuma ya shashshake zobin nan, ya shashshake zobin nan, ya shashshake waterproofing da ya sa na watch. Me yasa? Ya ce liyasila al-ma, domin ruwa ya kai ila ma tahtahima, har ruwa ya kai ƙarƙashin watch. Don watch ya yi kai ka dore watch da ƙarfi. Mun fahimta? In ka zo ka kare wanka ka ce ka ga wurin ya yi kamar ya bushe, ruwa bai taba ba. Ko ko zoben da ya matse ka sosai, da ka zare ka cire, ka ga ruwa bai taba ba, ka ce yuharrikuhuma, Shi ka sheka su wurin wankan janaba, suna hannunka. Amma dai ka fidda su ka aje sannan ka wankan janaba, wannan shine mafi sauki. Ka fidda su ka aje, ko da waterproof ne, fidda shi ka aje, ka yi wankan sarki, domin ka gudu na daga me? Na daga kar ruwa ya taba wani wuri. Wa hakaza yajibu an yahtammu, ya ce a wurin wankan janaba, a wurin wankan janaba, yajibu an yahtammu, ya wajabta akan mutum, yajibu, ya wajabta akan mutum, an yahtammu, ya doki shi da muhimmanci, bi igsali, bi isbagil ghusl. Ma'anar isbag, ay itmam, ya cika wankan nan sosai. Bi isbagil ghusl, ya cika wankan sosai. Aka ce isbag shine ya yi wankan ya cika sosai, tamam, ko na ruwa ya taba. Shi ce bi haythu la yabqa min badanihi shay'un la yasil ilayhi al-ma. Ya make sure ya yi wankan da bi haythu, yadda dai kasance, la yabqa, ba wurin da dai saura, min badanihi, na daga jikin shi, shay'un, wani wuri, la yasilu ilayhi al-ma, inda ruwa bai kai ba. Kaka yi wasa ka yi wannan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna, tahta kulli sha'ratin janaba, karkashin kowane gashi janaba na wuri. Kenan muna samun wanda yake da gashi sosai, ga gashin kirji, ga gashin mara, ga gashin amata. To amata dai shi ya kamata kowane lokaci kana ciccire shi. Mun fahimta, mun doki hadisi nan. Akwai wanda gasun shi ke da yawa, too much. Gasu ya kamata kana cire shi, kana cire shi, especially wurin wankan janaba. Sai ka cicire, ka kakkeba duka, don kar wani ya kai wani wuri ruwa bai taba ba. Wani wanda ke da gashi sosai kenan, wani kuma bai da gashi. Mun fahimta? Irin masu gashi cinyenye cinyenyen nan, ka gani akwai wani saboda sabar gashi, ka gan kan hannun shi duka gashi, kafafun shi duka gashi. Taka tahta kulli sha'ratin, sha'ratin nan ga ba ana nufi da gashin kai kaɗai ba, duk inda gashi ke jikinka duka ya kamaci me? Ruwa ya taba. Abin da yasa wurin wankan janaba ka tada amatanka, ka zuba ruwa ya wuce haka. In gashi gashi na wurin, ka cuccura cikin gashin nan, ka sassa hannunka cikin gasun, ka sassa hannunka cikin gasun, ka cuccura. Bar wawanci, ka cuccura duka. Bayan haka malam ya ce me? Annabi ya ce cikin hadisi, tahta kulli sha'ratin janaba, karkashin kowane gashi duka janaba na wuri. Ka sani, inda janaba ya kama ka, to janaba ya shiga karkashin kowane gashi. Shi ce faghsilu sha'ra, ya ce taka wurin wankan janaba, wanke gashi da kyau. Wa anqul bashara, aka ce anqul bashara, ai ma'ana ku bari, ma'ana anqu ai akmilu, itmamuhu. Bashara shine gangan jiki, badan. Taka ya ce wa anqul bashara, ku bari ruwa ya taba jikinku duka, haisu husulu shay min, yani ruwan ya kai ga jikinka duka, ruwa ya taba kowa. Ma'ana wa anqul bashara, ka bari jikinka duka ruwa ya taba. Mun fahimta? Hadisin Bukhari ya, Abu Dawud da Tirmidhi suka fara. Wace ce wala yanbaghi lahu an yusrifa fi sabbil ma. Yace bai dace a gare ka kai min an yusrifa. Ya ma'anar yusrifa? Israf. Menene israf? Barna. Bai dace ba wurin wankan janaba kuma mutum yayi barnan ruwa ba. Ba daidai ba ne, ba sunnan annabi ba ne. Kaka yi barnan ruwa a wurin wankan janaba. Shi ce wala yanbaghi lahu an yusrifa fi sabbil ma. Ma'anar sabbil ma, zuban ruwa. Taka wala yanbaghi lahu, bai dace a gare ka ba kai mai wankan janaba, an yusrifa, kai barnan, fi sabbil ma, kai barna a wurin zuban ruwa. Fal mashru'u, ya ce abin da Allah ya shar'anta muna, taqlilul ma ma'al isbagh, ruwa yayi kadan, taqlilul ma, ruwa yayi kadan, amma ma'al isbagh, amma a make sure an cika dukkan gangan jikin ruwa ya taba. Na rantse da Allah za ka yi kai wankan janaba da abin ganga guda biyu. Wanga guda biyu ya kai mutum ya yi wankan janaba da shi. Ruwan Voltic guda ka kai wankan janaba da shi. Ko ruwan Voltic guda biyu, in dai ya kai muddin, irin muddin annabi, ka kai wankan janaba da shi. Kenan ma'ana, ashe babban butan nan guda Ya kai mutum ya yi wankan janaba shi. Shi dai Allahumma in dai kana ƙarƙashin shower, wannan ba mu ce israful ma ya shigo ciki. Ta haka shi ce muna, fal mashru', ya ce abin da aka shar'anta, taqlilul ma, ruwa yayi kadan, amma ma'al isbagh. Ya ma'anar isbagh? Cikawa. Kenan idan mutum ya zuba ruwa, abin da ake need ka yi shine hannunka, ka use ruwan nan kana shafa ko ina. Mun fahimta? Ka use ruwan kana shafa ko ina, hannunka shi zai yi aiki ya bar ruwan ta taba ko ina. Ba dole ko ina shi ka zuba ruwa ba. Da ka zuba ruwa sau guda, ta haka shi ka use hannunka. Shi ce taqlilul ma ma'al isbagh, ruwa yayi kadan, amma tare da haka a yi isbagi, a yi itimam, a cika gangan jiki duka ruwa taba. Faqad kana sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yatawadda bil muddi. Annabi yana alwala da muddi. Mun san muddin Annabi ai, wanda muke aunawa da shinkafa zakatul fitr. Wannan muddin Annabi yana alwala da guda. Wa yaghtasil bis sa'i, yana wanka da sa'i. Muddin nan guda fudun shi muka ce shi ke sa. Yanzu ka calculate shi wannan muddin nan. In aka sa ruwa cikin muddin ya cika ruwan ga, kuma muddin nan yana daidai kunkun Milo. Kunkun Milo ko kunkun kakao na da nan, wanda aka gwada wani baba sa wani fulan nan. Daidai shi yake yi. Kenan wanga ruwa in ka sa cikin muddin, ashe ya kai. To Annabi na ruwa da muddi, yana alwala da muddi guda ake ce yatawadda bil mudd. Kenan wanga ruwan ga mutum ka iya kai alwala da shi. In dai ka ce ba ka iya kai alwala da wannan, kenan ka yi israfi, ka bata ruwa. Nan muka ɗauke cikin fiqhul wadih, ashe ba daidai ba ne mutum ya zo dai ya alwala ko da kana bakin pipe. Kamar da Annabi ya ce ma Sa'ad ibn Abi Waqqas, da ya ga yana bata ruwa, Annabi ya ce, "Ya kake bata ruwa ka wurin alwala?" Sai ce, "Annabi, wurin alwala kuma ana bata ruwa?" Annabi ya ce, "Kada ka bata ruwa ko da kana bakin rafi." Hadisin sahih. Ya ce, "Kada ka bata ruwa ko da kana bakin rafi." Ashe ba daidai ba ne mutum kana bakin pipe, shi ka buɗe pipe ka sake yana coco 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 kana alwala. Yana coco coco cikin ma ya bari yana fira. Ha, an yi Chelsea, an ci Chelsea, ya bari kuma ruwa na zubar, ba daidai ba wurin alwala. Ko kuwa ana saka ma ruwa da buta, ruwa na zuwa kai kana alwala, ka cire hannunka ruwa na cikin zubar, ba daidai ba ne. Wanga idan mutum ya yi alwala da wannan, ashe ka iya ka yi alwala da pure water guda. Ko ba kalan ba? In dai ka iya ka yi alwala da pure water guda, ashe pure water guda full mutum ya yi wankan tsarki da shi. Yadda Annabi ke yi kenan. In dai pure water guda full ya yi shiga cikin buta guda, ashe buta guda ka iya ka yi wankan tsarki da shi. Ba so a bata ruwa, shari'ar musulunci bai dace a bata ruwa ba. Shi ce fa yanbaghi al-iqtida'u bihi, ya wajabta akan mu a yi kwaikwayo da Annabi fi taqlilil ma'i, a cikin ƙarancin ruwa, wa adamil israf, da rashin me, rashin barnan ruwa. Annabi bai barnan ruwa in ya zo dai ya alwala ko kuwa ya zo dai wankan tsarki. Shi ce kama yajibu alal mughtasil, ka kara jin, ya ce ya wajabta akan mai wankan janaba an yastatira, ya yi mai, ya rufe suturan shi a wurin wankan janaba. Fala yajuzu an yaghtasila uryanan bainan nasi. Yace ba daidai ba ne mutum ya zo ya wankan tsarki uryanan, funtu, gaban mutane ba. Wannan hadisi ko wannan magana ya karyatar da 'yan Shi'a da suka dibiya karya bisa kan matan manzon Allah Nana Aisha, suka ce sahabbai sun zo wurin Nana Aisha za ta koya musu wankan janaba, sadda ta yi wanka gabansu suna kallon ta, wudun da ta nuna musu wankan tsarki. Wannan mugun magana bisa kan matan Annabi Muhammad. Amma rashin kunyan Shi'a ya yi ya faɗi wanga magana hankalin shi kwance. Wai Nana Aisha ta yi wanka sirara gaban sahabbai, wudun tana nuna musu yadda ake wankan tsarki. Ya kare kuma shi ce Buhari ya fito da hadisi, har Abdul Jabbar ya faɗi wannan magana. Allah ya isa da wannan abu. Matan manzo Allah, kai ka yarda matanka ma ta fito, ko da matanka malama ne ta fito da ta gwada ma mutane wanka, ta zo tana gwada musu wanka sirara? Ko mata ma ne su zallan su, haramun ne mace ta ga tsiraicin ƴar uwanta mace.
Yasa su Aisha ba su san kamar haramu ne mace ta gan ƴar sirracin ƴar uwanta mace har gaban maza sahabbai. Saboda Allah, irin wanga magana, me da ka ce ma Annabi Muhammad kiyama? Ka yi irin wanga magana bisa kan matan shi. Allah ka kiyaye. Haka ba daidai ba ne mutum ya shiga dai wanka, ya yi wanka sirara ba. Ba a cika so ba. Musamman irin kusafenmu na waje. Kusfa na waje kamar irin kusfan da ke bakin ƙofar gidansu Latifa haka wangan ga. Wannan kusfa da garan ka shiga sama na kallon ka direct. Kusfan nan kuma yana nan da yawa cikin gidaje da yawa. In ka je kauye shi dai cauni. Kauye ya baka mamaki kamar wannan wanka cikin kusfa kana gan kafafunta. Kana gan tun sharabanta har kasa. Ko ba haka nan ba ne? Shi ka bi ka yi mamaki. To su yi baki guda su kulle kusfan da kyau ma. Amma sai aka bar shi haka nan. Sannan ga sama, saka lokacin da ka zo za ka yi wanka, har ko da ma ba wankan janaba ba ne, ka ji kunyan sama na kallon ka sirara haka kana wanka, soso da sabulu. A sama, kaka yadda sama na kallon ka, mala'ikun sama suna kallon ka, ba istitar, ga shaitanai suna wucewa suna kallon ka. Ba daidai ba ne. Taka ya kamace at least ko ka cire kayan ka, boxer short na tare da kai. Boxer short yana tare da ke. Mace pant na tare da ke. Har ki kare wanka. Taka shi ce ba wanka sirara, wankan janaba ba yin sirara. Hadisi ya tabbata, inna Allaha hayyun, Allah mai kunya ne, satirun, mai son rufe asiri ne, yuhibbul haya, Allah yana son kunya. Wa me? Wasitir, Allah yana son rufe asiri. Ai Allah yana so mutum ya dinga rufawa, ya dinga rufa. Shi ce fa idza iktasala ahadukum, hadisi ya ci gaba ce taka idan ɗayan ku dai wankan sarki, falyastatir, yayi ƙoƙari yayi me? Ya rufe suturan shi. Hadisi ne Abu Dawud da Nasa'i suka fito da shi. Sai ce wal ghusl, ya ce kaga wankan sarki min al hadas al akbar, na daga al hadas al akbar, amana. La ilaha illallah. Al ghusl, ya ce kaga wankan sarki min al hadas al akbar, na daga janaban da zai same ka ko haila ko jinin biki, ya ce amana ne min jumlatil amanati allati bayna al abd wa bayna rabbi. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wankan sarki, wankan janaba, wankan biki, ka tara da matanka, kin tara da mijinki, ka yi kwana, ka yi mafarki, janaba ya same ka. Na rantse da Allah, babban amana ne tsakanin bawa da ubangijinsa. Ya ce wal ghusl, ya ce kagan wankan sarki min al hadath al akbar, na daga kari babba, amanatu, babban amana ne, min jumlatil amanat, na daga kan jumlan amanonin da duka allati bayna al abd wa bayna rabbi, wanda ke tsakanin bawa da ubangijinsa. Yajibu alayhi an yuhafiza alayhi. Kaga duk abin da ya kasance amana ne tsakaninka da Allahnka, to yajibu alayka, ya wajabta a kanka an yuhafiza alayhi, ka me, ka kula da shi. Wa an yahtamma bi ahkamihi, ka ɗauke shi da muhimmanci kan me, kan hukunce-hukuncen wannan wanka. Me yasa? Li yu'addiyahu ala al-wajhi al-mashru', domin ka isar da wannan wankan nan ala al-wajhi al-mashru', kan yanda shari'a ta nuna. Akwai wankan da da dama ake kan yi, kamar yadda na taɓa gaya wasu, wankan yana nan guda biyu ko guda uku, amma biyu ne sananne wanda da yawa da dama suka sani. Shine wanda muka yi yanzu ga, sannan ko wanda kuma ake wanke bayan ka wanke ka kayi alwala, ai bayan ka yi niyya na farko, kai bismillah na biyu, ka wanke hannunka na uku, ka wanke alfarji, ai ma'ana ka kama ruwa na fudu, sa'an nan ka yi alwala kamil na biyar, sa'an nan na shida ka sa ruwa gashinka su uku, ka yi ka cuccuda, sa'an nan ka wanke ashikkal aiman, ai ka wanke gefenka na dama ta gaba su uku, ta bayan shi kuma su uku, ka komo gefe kuma ta ina, ta hagu, ka wanke da gaban shi su uku, ta bayan shi su uku, sannan ka wanke tun kan waistinka har zuwa kasa, shi kuma su uku uku. Wannan wani karin wanka kenan. Na biyun ga shi muka yi nan ganga. Mun fahimta? Shi na nan ganga ya gaya maka da kayi abu guda fudun ga, na biyar na shine yu'ammu badanahu bil ghusl, Ai ce fara zuba ruwa cikin shi duka baki ɗaya, yana gogawa duk baki ɗaya, wankan sarki ne. Wannan shine na sauƙi. Malam ya ce muna, wa ma ashkala alayhi min ahkamihi wa mujibatihi sa'ala anhu. Yace abin da ya kawo maka mushkila, abin da ya kawo maka mushkila min ahkamihi, na daga hukunce hukuncen wankan janaba, wa mujibatihi, da wajibai, ai wajibobin wankan janaba, sa'ala anhu, kai tambaya game da shi. Kuma wa za ka tambaye? Wa za ka tambaye? Ashe ba ka zo ka tambaye wani daga base, ba ka zo cikin kasuwa kawai ka tambaye wani, ba ka zuwa kan internet kawai ka fara tambayan Google ya ake yi. This is absolutely wrong. Falyas'al ulama wala yamna'uhu al-haya min dhalika. Yace kada kunya ya hana shi na daga yayi tambaya game da wankan sarki in baka iya ba. Ya baka mamaki da za mu je squeeze, sunan shi street quiz. Wannan street quiz da ake yin nan, da za mu je shi tambayi wani, mun kai mutane biyar, shida, 10 ana tambayar su ya ake wankan janaba, Allah ba su sani ba. Na rantse da Allah. Kuna son mun try, Malam Abdulrazak ya muna da boom mic, an try one day a kawo video a sa, ya baka mamaki. Don an tambaye wani musulmi, an tambaye shi waye zana, ya aka yi Qur'ani zo, ya ce wa chief imam ya zana Qur'ani. Wallahi kan internet muka ga ko wa chief imam ya zana Qur'ani. Who wrote Quran? Wa chief imam. Hankali shi kwance. Chief imam. Bar mun yawo yanzu ga ka tambaye wani ya ake salati ala nabi, Allah bai iya ba. Ya yi sallah for 30 years bai iya salatin manzon Allah. Ya yi sallah 30 years bai iya tahiyya ba. Wallahi. Da haka da gamu da Allah. Da haka ake zagin sahabbai. Allah ya kiyaye. Wala yamna'uhu al-haya, kar kunya ya hana shi min zalika, na daga tambayan idan bai sani ba. Annabi ya yi ma matan Madina addu'a. Ya ce, "Rahimallahu nisa'ul Madina, ay nisa'ul Ansar," aw kama qala, "La yamna'uha al-haya an tas'al fima la ta'lam min diniha aw fi diniha," aw kama qala. Ya ce Allah ya yi ma matan Ansar albarka, matan Madina, Allah ya musu albarka. Kunya bai hana ta ta zo ta tambaya game da addininta abin da bata sani ba. Amma yau mata da yawa kunya ya hana su, ba su su tambaya. Kuma duk lokacin da kunya zai hana ka, ka ji abin da malam ya faɗi gaba. Sai ce, "Fa inna Allah la yastahyi min al-haq." Allah baya kunyan gaskiya, kuma gaskiyan ka nemi ka gane yadda ake wankan janaba. Allah baya kunyan gaskiya. Fal haya'u alladhi yamna'u sahibahu, ya ce duk kunyan da zai hana shi wanda kunyan ke tare da shi, in kunyan ka ya hana ka min as-su'ali an umuri dinihi, ya daga yayi tambaya game da lamuran addinin shi, haya'un mazmum, ya ce wanga kunyan ga mugun kunya ne. Aka ce mazmum, ai banzan abu, mugun kunya ne. Ana son mutum ya zama mai kunya, amma kuma shi kunyan da zai hana ka, ya ce fal haya'u allazi, kunyan da zai hana mutum, yamna'u sahibahu, kunyan da zai hana mai kunyan nan, min su'al, na daga ya tambaya, min umuri dinihi, na daga lamuran addininsa, haya'un mazmum, wannan mugun kunya ne, ba ni wanga kunya. Shi ce me? Shi ce wa huwa jubnun min ash-shaytan. Kaji mana? Yace wannan ragwanci ne daga shaitan. Aka ce jubn ai coward. Shaitan ya bar ka zama coward, ka zama rago. Ragwanci ne daga shaitan. Jubnun min ash-shaytan, ai kunyanka ya hana ka kai ka tambaya cikin addininka abin da zai fidda kai gaban Allah. To ragwanci ne da shaitan ya saka maka. Mun fahimta? Shi ce, me yasa shaitan ya yi haka? Wa liyuthabbita bihi al-insana an istikmali dinihi. Yace liyuthabbita, ma'ana liyuthabbita li yuwaqqifahu, don ya tsayar da kai, don ya detaining ka. Mun fahimta? Liyuthabbita, ai don ya detaining ka, don ya hana ka, don ya hana mutum al-insan an istikmal, domin kar ya iya ya cika dinihi, addininsa, wa ma'rifati ma yalzamuhu, Domin kar ya gane kuma abin da ya zama wajibi a kan shi min ahkamihi, na daga hukunce-hukuncen wankan janaba. Wa amru tahara azim. Malam ya ce, kaga sarki, lamarin sarki abu ne babba, azim, sarki, alwala ko me wankan janaba. Wa tafritu fi sha'niha khatir. Aka ce tafrit ai ma'ana taksir, ihmal, sakaici, ignoring, ka ignore game da sarki. Ya ce fi sha'nihi, ka ignore lamura game da sarki, sha'nun azim, khatir, is very dangerous. So wani abu ne da ke da dangerous. Me yasa? Li'annaha tatarattabu alaiha sihhatu salat. Yace domin sarki ƙarami, alwala ko babba, wankan sarki, ya ce tatarattabu alaiha, consequence da ke kan shi shine sihhatu salat. Ai shi zai sa sallah yayi sarki, sallah ya karɓi, ya samu karbuwa a wurin Allah. Allati hiya amudul Islam, sallan da ya kasance me pillar, ginshiki na musulunci. Ginshiki na musulunci. Ta haka kenan, in dai sarki bai kyau ba, sallah bai samu karbuwa ba. In kai wankan janaba, wankan janaba bai kyau ba, haka da ka yi sallolin da da ka yi da ibadan da da ka yi duka bai samun karbuwa. Shi ran da sarki zai kama ka kuma ka koma ka yi shi, shi ya shiga ya yi kyau, to yanzu da fara karɓa. Ba ka kana very dangerous ba? Jama'a, na tambayan ku, bai very dangerous ba? Misali, yau azafar ga shi wankan sarki ya kama ka, shi ka yi shi basa-basa, bai samu ya shiga yadda ya kamata ba, yadda musulunci ya nuna ba. To tun dokan azafar, lasar, magrib, lisha, asuba, gari Allah waye, lasar, magrib, lisha, asuba, jibi, lasar, magrib, lisha, in dai har 1 week ne ba ka yi wanka ba, alwala kake, har another 1 week, 2 weeks, 3 weeks, har ran da wankan janaba kuma zai kama ka, in ka zo ka yi, shi maybe wannan ya samu shiga, to yanzu za a fara karɓar ibadanka. Yanzu waɗanda ibadan da ka yi ga duka ya je waste don wankan sarki bai shiga da kyau ba. Allah kiyaye. Malam ya ce, nas'alullah lana wa li jami'il muslimina. Muna roƙar Allah ma kanmu da duka musulmai duka baki ɗaya, albasira fi dinihi. Allah ya ba mu basira, ya ba mu knowledge a cikin addininsa, wal ikhlas, Allah ya ba mu ikhlasi lahu fil qabul wal amal, ya ba mu ikhlasi a cikin aiki. Allah ya karɓi aiki kuma Allah ya karɓi ibada. Allah sa mu dace. Babun fi ahkamut tayammum. Ga wata sabuwar zance. An doki babi game da me? Game da hukunce-hukuncen taimama. Allah kai mu gobe lafiya. Wa sallallahu wa sallim. Gobe za ka zo kowa ya wankan sarki guda guda.
Ina da tambaya mana.
Eh, kowa ya wankan sarki. Da rufe littafin shi, kowa ya wankan sarki guda guda. Kaga an shigo da ruwa da babban kai shi nan.
Ina da tambaya.
Na'am.
Ya halatta ko da yaushe ka mai da rayuwarka kamar lokacin da za ka yi alwala, guda guda za ka riƙa wanke fuska sau guda?
Wai ya halatta mutum ya maida rayuwarsa kowane lokaci zai yi alwala, shi guda guda yake yi? Wannan bai halatta ba. Mun fahimta? Ko da guda gudan nan yana kai, kaka manta akwai ranar da la'alla gudan nan ba zai kai ba, ba zai mamaye inda ya kamaci ruwa ya taba ba. Ta kaka mai da wanne zama compulsory rayuwanka guda guda kake yi. No, ka jarraba biyu, ka jarraba uku, domin ko da in case ruwa bai kai ba. Na'am. Na'am.
Karatun mu cikin kamar fito da kamin wankan janaba, ka gwada mana wani wankan janaba. Shi da na ga kamar bai kama da wanga, amma ko difference kadan kuma ciki. Shi ne kamar ya sunan shi, bayan ka yi alwala cikakke yadda ya kamata ka yi alwala. Ka ce in ka zuba ruwa kanka, bayan ka zuba ka kare, ruwan da ke simowa rashin nan, kana dokan kana bugawa side da side ka ne ka doka. Ka yi ta'mimul jasad. Shi nan kuma daidai ne da wanga ne ko dai?
No, no, the same thing da wanga kenan.
Domin na haka ya kamar dai kama da wanga, amma ko difference kuma da.
Eh, shi na faɗi na, ai wancan nan an yi shi kaman kawai in ka zuba nan so ɗaya, shi ka guguga, ka zuba na biyu, ka zuba na uku, kai kana buga nan uku, nan uku, baya uku, baya uku, sannan ka zuba. Amma wannan shi da ka saka ruwa gashinka, ka cuccuda so uku, yanzu za ka zuba ruwa cikin ka duka, shi kana gogawa. Mun fahimta? Bambanci kadan da ke tsakanin su biyu shine wannan Ka yi part right su uku, ta baya su uku, ka yi left kuma gaba su uku, ta baya su uku, sannan ka wanke tun waist ka zuwa kasa. Mun fahimta? Allah sa mu dace. Na'am.
Kamar wurin alwala ne, in ka wanke kunnen ka, ka kare kafanka nan saboda kusfa ne, kai ka bar shi.
Eh, abu guda nawa ne, mun doke shi wannan. Inda ya kasance kusfan tiles na ciki, inda ya kasance kusfan daki is very neat, tiles na ciki, wannan kai ka wanke kafanka, sannan ka yi wankan janaba, in ka kare bai need ka zuba ruwa cikin ka. Amma muna zancen irin kusafin da bai da kyau, kusafin da ka shiga kusfa ke da kanka kana gan alaman buli buli. Kaka wannan lokacin nan za ka yi alwallan nan ne, shi ka bar kafanka. Bayan ka kare wankan nan ka fito, shi ka wanke kafanka, wanke wani alwallan ba wanke wani wankan janaban ba. Mun fahimta? Amma ko da baka yi haka ba, ka yi wankan ka kare, to in ka fito ya kamaci ka wanke kafanka kuma. Me yasa? Saboda ruwan da ke taba kasan nan yana taba kafafunka. Amma dai tiles ne cikin daki ko kusfan da tiles kenan kuma ya yi sulala. Zamanin su Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kusfa ne wanda yake wuce da ruwa ba, yana wuri guda ne. Mun fahimta? Dukan kuma an taka shi cikin kayyuka, kana wankan janaba, ruwan nan na wurin nan no. Mun fahimta? Amma irin tiles mu na zamani da makamancin su, kana wanka ma ke da kanka baka gan ruwan nan yana wuce wa wa wa. Haka wannan ba damuwa. Na'am. Na'am.
Malam, na ce ya sunan shi, irin ka mutum ka yi abin da wankan janaba da ka kare, kai ka wanke jikin ka, shi ka yi alwala na last ko?
Eh, ai mun ce wankan nan guda biyu ne. Kagan wannan ka yi alwala sannan ka fara wanka. Sannan kana kai wankan nan ka kare sannan ka yi alwala. Mun fahimta? Kana kai wankan janaba sannan ka yi alwala. Ko kuwa ka yi alwalan sannan ka kare ka yi wankan janaba, duka daidai ne. Na'am.
Assalamu alaikum. Wankan da mutum zai yi ba saboda janaba ba, kamar wankan juma'a, ya need ya cuccuɗa gashin nan da kyau?
Wankan juma'a da wankan idi, mutum zai yi su biyu nan duka the same thing, ya cuccuɗa cikin gashin shi. Tun da dai har niyyar wankan janaba aka yi, ka cuccuɗa cikin gashin ka, ruwa ya taba ƙarƙashin shi. Na'am.
Ya dace a use alwalan wankan janaba a yi sallah da shi?
Wa ya dace a use alwallan da aka yi a cikin wankan janaba kamar yadda muka faɗi yanzu ba, da kana fito nan shi ka shiga masallaci ka yi sallah? Eh, ya dace in dai har hannunka bai taba alfarajinka ba. Ma'ana in dai wannan alwallan yana nan bai bata ba, za ka yi kai sallah da shi. Amma dai cikin wankan ka maybe hannunka ya taba alfarajinka, wannan lokaci wannan alwallan nan bai wanka, amma janaban shi yana nan, wankan janaban shi yana nan, da ka kare shi ka repeat alwala. Na'am.
Ya dace mutum ya yi wankan janaba kuma janaba bai same shi ba?
Wa ya dace mutum ya yi wankan janaba kuma janaba bai same shi ba, wannan babu damuwa. Shi ne wankan idi ko wankan juma'a da muke yi, ai janaba bai same ka ba. Mun fahimta? Ko kuwa a'a, mutum da ya tashi shi ya feel kamar na so yi wankan janaba, babu damuwa. Abu ne mai kyau, yana kawo maka kwanciyar hankali. Na'am.
Mutum zai yi wanka kamar urus, ya fi kyau ya yi wankan janaba, ya yi wanka kawai, wankan sarki?
Eh, shi ya faɗi, shi ya tambaya.
Eh, wannan wani niyya zai ɗauka?
Eh, ya yi niyya zai wankan sarki. Mun fahimta, ya yi niyya zai wankan sarki. Isa wannan babu damuwa. Ba lalle lalle shi mani ya fito ko menene ko menene da aka yi wankan sarki ba. Mutum ya yi niyya kawai, ya tashi cikin dare zai nafilfili cikin dare. Shi ya niyya kamar no, nafilfili da zai ga bari wankan sarki. Shi wankan sarki abu ne mai kyau, babu damuwa kai. Na'am.
Ka yi maganar kusfan waje.
Na'am.
Mutum zai wanka yana da kyau ya sa wani, bai tashi kamar kusfan daki ne fa shi ma yana.
A in dai kusfan daki ne wannan babu damuwa. Eh, babu damuwa. Amma kusfan waje da shi ne, yani sama na kallon ka kuma by any mistake ƙofa ya buɗe. Eh, ƙofa ya buɗe. Amma cikin wanka cikin daki ne wannan babu matsala. هذا والعلم عند الله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآل محمد وسلم.
Gaskiya TV, samar da inganci.